I say H hip hop. I say H hip hop.
Dani da kuma kama H hip hop, shirin na waƙar Hausan hip hop, arewa mun faso cikin hip hop ta Nomis G ambasadan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa, H hip hop ɗaukaka al'ada da martaba al'ada, H hip hop shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce, H hip hop wanda mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Rabon kabar bayan ciki muke ta kariyar jiki da tattoo muke ta gane 'yan uwan jini.
So masu kallo, cikin wani sabon shirin namu kenan dai na H Hop, kamar yadda muka gaya muku cewa wannan satin za mu kawo muku ɗaya daga cikin gwasake, watan daga fim ɗin zuwa music ɗin zuwa komai da komai a cikin da entertainment, watan masana'antar da ta arewacin Najeriya, kuma daga nan fa zuwa duniya gabaki ɗaya. Mun ga muku cewa dama wannan satin fa Adam E Zango zai shigo cikin wani shirin namu na H Hop inda za mu tattauna. To yau dai fa gashi muna tare da Adam A Zango. To na gode.
Tare da
Eh, kai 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 kai.
kauce.
To Adam, ka san akwai masoyanka da dama wanda sun jima ma kullum ina kai in muna top 10 ko a da ko yaya, saboda ka san lokacin videos ɗin kaɗan nan da su Shake Your Baka, su wani waye, ka san da suna cikin top 10.
Na'am, na'am. Yeah, eh,
Sai daga ba ana ta damuwa ba a saka bidiyon Adam A Zango. Na ce ku yi haƙuri, in bidiyon shi ya zo mai zafi da zai shigo cikin zafafan waƙoƙi guda 10 za ku gani. Kawai sai gashi kazam sai muka ga wannan gambara.
Gambara ba?
Wata waƙa za na tsara akan wasu 'yan matan ƙasarmu wai ba sa son waƙar garinmu. A'a, to waƙar wa suke so da za su ƙi al'adan garinsu?
Eh,
Ka san ni gambara ma baka gaya min gambara ba, amma ganin ta na yi kawai sai abin ya burge ni.
gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ina kallon ta na ga setting din da meye din da waye. Akwai wani mutum ma nan a cikin bidiyon da yake ban dariya, sai kaman zai rawa, kaman zai kuma sai kuma ya tsaya, sai a ce da shi ya tsaya.
Eh, yana mai talla ko?
Eh, ka gane? To a nan gurin fa na ce to wannan bidiyon setting din sai. To Adam, zan so dai yanzu ga masu kallon dan kai musu sallama su san fa fa kana ji da su.
Na'am. To, assalamu alaikum masu kallo da masu saurare. Kamar yadda kuka sani, wannan shine ziyarta ta zuwa Arewa 24 na biyu. Amma wannan karan shine lokacin da zan samu daman da za ku ji abubuwa da kuke son ku ji daga bakina, insha Allahu, tare da Nomis G.
Gaskiya. Eh, to.
Da haka ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Waƙar Hausa ce ba su so, ba jinja ba su waga. A gidan casin garinmu sun fi son Wizkid ko Lady Gaga. Haɗuwar gayin garinmu motar su su sa waƙar su shaga, ko kaga sun keto da raga. To in dai ko haka ne ya rima lalle kwai 'ya'yan asara.
So, barkan mu ɗan dawa yanzu Adam, inda za mu je straight shine ka san waɗansu mutane suna ganin ka a matsayin actor, dan da dama an fi sanin ka ne ma a actor. Daga baya kawai suka fara ganin fa music ɗin kamar yana ƙoƙari, ka gane, to ya danne film ɗin.
Ya danne acting ɗin. Yeah.
Shin music ɗin shi ka fara ko waƙar ne aka fara?
Eh, abun ma da jama'a da yawa ba su sani ba shine da kiɗa na fara.
Okay.
Eh, da na fara kiɗa, ina kiɗa, ina koya har na iya kiɗa, to sai na fara waƙa. To ka san shi waƙa wasu lokutan saninka shine aikin. Idan ba a san ka ba, duk yadda za ka yi waƙa mai daɗi kamar ka yi a banza ne.
Gaskiya ne. Eh.
Amma idan aka san ka, ko yaya ka yi waƙa sai ka ga ta karɓu a gurin mutane.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So a lokacin da na gama koyon kiɗa, na iya kiɗa, sai na fara waƙa. Amma mutane ba su san ni ba kuma dai ba sa ma jin waƙar saboda me?
Na gane. Eh.
Iya wasu lokuta ma iya studio na nake yin waƙar, in ji kayana in batta a cikin kwamfuta.
Kawai iya nan ne za ka yi? Ke za a yauwa.
Sannan na zo na dawo na fara acting film.
Gaskiya ne. Eh, sai ka fara acting film.
Ka fahimta? So daga acting film kuma sai na sake switching na dawo waƙar. Ina yin waƙar tunda lokacin duniya ta san ni, sai na karɓi a waƙa.
Eh. Eh. Shi kenan kawai ko ina ana yin wancan, ana yin wannan.
Eh, yauwa ana yin wannan.
Amma a Kano ka fara ko a Kaduna ne?
Na'am. Duka a Kano na fara.
Okay, duk a Kano.
Duka a Kano na fara yin komai.
Okay, sai daga baya ne kuma sai kuma aka zo aka koma Kaduna da yake da can da gida ne.
Eh, sai aka gida ne.
Yauwa, kuma sannan babu yanda za dama da tunda dai Kannywood dai dole dai duk inda kake a duniya sai ka dawo Kano.
Eh, dole ai sunanta kenan.
Yauwa, dama Kano ce, Kaduna, Abuja, but iya dai wannan zagayen.
Eh,
To da sauran to amma a lokacin da aka fara ba wannan, wata waƙa ce ka san irin aka fara wacce ta fara karɓuwa?
waƙar da na fara yi lokacin da waƙar ta karɓu ita ce wata waƙar Makosa.
Kuma Salima
Ga ikon Allah, Salima ta dawo.
da Wazobia.
Salim.
A hai sama da ƙasa kuɗi matan duniya.
Waɗannan waƙoƙin su ne guda uku da na fara yi na album wanda suka karɓu a duniya tashin farko.
Is gaskiya ne. Wanda suka karɓa a duniya. Zan so in ji to irin kafin ka ce ka zo wannan, ka san akwai ƙalubale. Waɗansu suna ganin superstar za ka gan shi ko amma ba su san wani kwari da tudu ya bi ba.
Eh, kawai ina so in zama kamar wane kawai.
Kawai za ka kawai mutum ya zama kawai. Amma kai wanne ne faɗi tashin ka wanda mutane za su sani, wanda za su sani a yanzu, wanda in suka sani za su yi mamakin cewa kai.
Wato abubuwan kafin a zo wannan wuraren, gaskiya na fuskanci abubuwa da yawa. Saboda abu na farko dai, ina yin tun lokacin da nake makaranta ina yin waƙa a makaranta da rawa, amma ba wai waƙa ta ba, irin waƙoƙin tan da na samu suna Osha kenan.
Yeah. Gaskiya, eh, okay.
Ka gane, ina miming ɗin waƙoƙin Osha a school da irin rawarsa da irin shigan da yake yi.
Eh, na Osha da irin rawarsa. Eh, eh, sai ake cewa to Adamu Osha.
Adam Osha, Adamu Osha, Adamu Osha, Adamu Osha, kawai sai ya bi bakin mutane.
Eh,
So daga nan bayan na gama karatu kuma, so ka san ni ɗan riƙo ne a wajen wani kawuna. So bayan na gama secondary school babu dama, ko in ce bai da ƙarfi da zai iya ci gaba da biya min makaranta.
Allah sarki.
So da haka sai ya ce shi iya nan zai iya.
Gaskiya ne.
Da haka sai dai in ɗauki nauyin kaina, yauwa, in ɗauki nauyin kaina in zan ci gaba da karatu ko ma me dai.
Eh, iya nan zai tsaya. Daga secondary school shikenan, yawwa, sai a tsaya nan.
So bani da experience na wani aiki wanda zan iya cewa okay, to zan yi aiki kuma in yi karatu.
Gaskiya ne.
So kawai sai dai na fara buga buga, buga buga.
Eh, kana wancan, kana wannan, kana
Yauwa. Yauwa, so lokacin da a gidan da nake tsallaken gidan mu akwai wani mutum da yake aikin kamfanin Kuza Mining.
eh, eh, da ake haƙo wannan su wurin shi.
Tantalite, Kuza, Columbite da me, to sai nake zuwa kamfanin nake ɗan aiki a sallame ni da shauransu. So sai na ga dai still ba field ina ba ne, kuma na yi ƙarami a lokacin da ba zan iya samun wata dama a wurin ba.
Gaskiya. Gaskiya.
So kawai wata sister na sai ta ban shawara, "To ai kana raye-raye kana waƙa."
Eh.
Kuma ni ma abocin kallon fina-finai ne, Hausa, Indiya da shauransu. Ta ce ai za ka iya fim ɗin nan. Ga ina ganin ma wasu wanda abin da ma kake yi a zahiri ma ya na ma fi su.
Eh, ka ma fi su.
Sai na ce eh.
Dan da za a ce ma haka zo kai joining za ka iya ma fin su.
Kawai sai ta jefe ni da abin, kawai sai na ji sai interest ya shige ni.
Mai haƙuri shi za ya jure tsumaye, mai neman da kansa ya fi baraye. Kar ku yi jinkiri ku bi na sannu sannu zanen yau tankaɗe da ware tsaba. Haka.
To amma ni sana'a nake so na yi.
Gaskiya.
Ba wai kawai na zo ne in yi suna ba, in samu ɗaukaka, in samu ni in zo in samu kuɗi, yauwa, in taimaki iyaye na, in taimaki kaina da shauransu.
Eh, eh, kai kana son abin da za ka nemi abinci ne, a taimaki 'yan uwa, a taimaki iyaye da sauransu, eh. Gaskiya ne.
Sai na sami interest akan abin. Kawai sai na shiga, sai na fara bin hanyoyi. Na fara bin hanyoyi, na fara bin hanyoyi. Da hanyoyin da ya kamata ita ta bi a matsayinta na wanda take da hanya take tunani, sai hanyoyin ba su samu ba.
Iya. Eh, Allah sarki.
To sai ta sami Salisu Ma'azu Jos.
Eh, Salisu Ma'azu Jos.
Ta ce masa ƙaninta ne kaza da kaza. Shi ma sai ya ɗauki abin kawai irin kai wannan bari dai in amsa mata eh.
Eh, wasa. Eh, anya ko zai yi ma kuwa. Eh.
To kawai to shi kenan ba damuwa, ki ce ya zo Kano ya same ni. So abin da baka fahimci sani ba shine abu na farko a nan shine kuɗin da zan zo Kano ma a wannan lokacin ba ni da shi.
Ba ka da shi.
Babu kuma wanda zai bani.
Allah mai iko.
Saboda haka akwai irin bulo da ake bugawa a ƙofar gidanmu.
Eh.
To a nan aikin bulo ɗin na yi, na yi a lokacin, in ɗauka in je in siyar, in ɗauka, a haka na samu kuɗin da zan zo Kano.
Eh, sai ka je ka, eh, sai ka aikin bulo. Allah sarki, har ka zo Kano.
Har na zo Kano. Kuma ina zuwa Kano na sauka a wani gidan 'yan uwana a Fage.
Eh, eh.
So daga nan na tafi Lenscope Media, kawai sai Salisu Ma'azu gani na yayi.
Eh, daga Lenscope.
Ya ce "Ah, wannan yaron fa da gaske yake fa."
Kawai sai yaron nan fa ya duro fa. Shi ma fa akwai dagiya fa.
Eh. Ya ga fa da gaske nake, ya ce to shi kenan, ya introducing ɗina Ibrahim Danko da ma'aikata dai a wannan lokacin aka karɓe ni.
Eh. Eh.
Sai na zama kawai ina share studio, ana ɗan aike na da shauransu.
Eh. Watan su shara da su me duk waɗannan, ka san fa waɗansu fa ko suna kallon ka ne fa, ba san cewa ka ci kwakwa ba fa.
Eh, da su me duka. A'a, ba za su sani ba.
Saboda shi wani gani ke kawai bari kawai yau bari ya je ya recording, bari ya je fim kawai, shi ma gobe shi ma sai ya zama to.
A ina ba za su sani ba. A wannan lokacin daga Fage har Tal'udu ƙafa nake zuwa, ƙafa nake komawa.
Allah sarki, tun daga Fage ka zo nan ka zo ka tagiya ka juya.
In zo har Tal'udu Lenscope Media in koma Fage in kwanta, washe gari ma in sake dawowa.
Eh. Kai.
Sannan sai ma akwai lokacin su Suleiman Sa'id, su Maryam Mashahama da su waye, sai sun aike ni na siyo musu abinci sannan su bar min canjin.
Eh. Eh.
Ni ma in je in sayi abinci in ci.
Sannan ka.
A haka ne surviving.
Amma yanzu duk mutanen nan kowa da kowa na nan.
Mutum ɗaya ne wanda ya rasu, shine Suleiman Sa'id.
Ok, shine Suleiman Sa'id.
Eh, eh.
To kaga ikon Allah, su kansu za su dinga ganin abin kaman wasa fa, ji fa gayan nan fa, kuma gashi gayan nan ya zo ya hau wani tuta fa, eh, daban fa, shi ma fa ya zama wani gwaskan nashi daban, dama ana kiran ga da gwaskan.
Kamar wasa sosai kuwa. Ya hau wani guri. Ta ya za a yi? Eh mana.
Eh, ko ba haka ban? To yanzu za mu dan je hutar bin lokaci, in mun je fa mun dawo za mu dora a nan dai. Na san jama'a sun dan ji kaɗan daga ciki dan faɗi tashin. Wani yana can ma a gefe na kai, to da ni ina dan wani wanka ina ashe ne ma ya kamata in je in dan dage, ka gane, tukuna dan ci kwakwa tukuna sannan in gane.
Eh, ina ɗan wani eh zai ce. Wai shi ba zai ma sa irin kaya marasa kyau.
Eh mana, eh, shi ba zai sa, eh.
Kullum zai fita sai ya ɗau wanka.
Eh, dole sai an ɗauka wanka da sauransu ina.
A'a, bai shirya zama.
To ku zo na gaban talabijin, za mu je hutu, mu je mu dawo.
Haba ga wata sabuwa zamanin nan yayi sabuwa. ‘Yan matan bana sun saka citin sabon rayuwa. In za ka ga baby ta haɗu ta kyau ta zama sabuwa. Yaba, ku ji labari daga Instagram na gano ta na je mata. Ta ɗau selfie picture kan pejin ta na gano ta. Fine girl no pimples, fuskar ta zuwa karkata. Ta fidda tsiraici tana tallar sura ta ta. Ko malam ya gano tana san tabbas sai ya jikita. Alalelele, wayo, wayo duniya. Mace mai aiki haka, in ta je lahira, me za a kaɗa mata? Wala kiri ya ɗan buga. Mun gano ko ‘yan matan Instagram. Ashe duka kyawun ƙarya ne. Ashe shafaɗinta na kwali ne. Sannan gashin ƙwange ne. Mai kyawun hoda mun gane. Wayo.
Ok, to barkan mu dan dawo. To yanzu Adam, ka san zan iya cewa shekarun baya da suka wuce, wajen shekara 3, mun je mun dan yi recording din lokacin da kai bidiyon nan na yawa Shake Baka.
Eh, Shakyo Baka. Yeah.
Wannan album ɗinka ne na biyu ko shine ma na farko?
Wannan shine album ɗina na biyar.
Ok, shine na biyar.
Na biyar, eh.
Yanzu waƙoƙinka za su kai kamar nawa?
Aƙalla a kowane album idan na saka ina da waƙoƙi 12, 14 haka.
Mm, mm.
Kuma a yanzu haka ina da album kusan guda takwas.
A yau, to a yanzu.
So kaga aƙalla waƙoƙina za su kai 100.
Eh, eh, za su iya kai 100 sosai ma, ma ba za su ma, eh.
Eh, na album guda takwas in ba su fi ba.
Eh, gaskiya ne, za ma su iya kai 100. To a cikin waɗanda kake aiki nan da su, saboda ka san shi babba ko ba gane ba, ko da yaushe in ka ji music ɗin shi ko bai maka daɗi ba, za ka iya gane akwai waɗansu element, wani abu da aka yi za ka ga yayi clear, yayi kyau, yayi kaza.
Ƙwarai. Na'am. Mm. Eh, eh.
Da waye ka fi iya aiki da su? Domin na san dai akwai David D.
Akwai a dai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa shine number one ma.
Eh, dan shi wannan number one na riga na san shi, dan saboda daga cikin ayyukan ka ma na ga ni ma na sa shi min wani aikin ma.
Mm.
Ka gane?
Eh.
Amma da waɗansu irin mutane kai aiki wanda suke baka waɗannan abu?
Eh, a gaskiya mutanen da na yi aiki da su waɗanda suke iya bani abin da nake so a yanzu ba su fi mutum uku ba.
Mm. Mm. Okay.
Eh, na farko shine David D, na biyu akwai Mega a Kano yake, na uku akwai Umar MB.
Mm. Mm. Eh, Mega. Okay.
Eh, so wasu lokutan kuma ina amfani da Isa Gombe mai kiɗa, zai min kiɗa sai in je in yi voicing in kai wa David ya mixing da shauransu.
Umar MB. Eh, eh. Mm. Na gane yauwa duk sai.
Eh.
To wannan waƙan nan fa na gambara fa?
Waƙar Gambara, waƙar Gambara shi wannan Tijjani na nan.
Eh. Na nan. Watije ne aikin dama?
TJ ne kiɗan Gambara.
To wanda ya ce bai san ganin mu birbidin biri jambin dimbira bukon bura buskon ruguba diddigar.
Allah. To ai ban ma san shi yayi kiɗan ba, kuma abin yayi kyau fa.
Ƙwarai da gaske.
Sai nake tunanin cewa kun ɗaukin irin kun je kun ɗauko wannan abin da yayi kun ɗora ne ko ya aka yi abin ne da sauransu.
Ina, ina TJ ne bayan ya yi shi ma ba ni na zo direct ya yi mun ba.
Eh.
Na beat ɗin ne wani ya gwada mun sai ya ce mun ka ji wani beat kaza da kaza.
Eh. Eh.
Ina ji sai na ce ina son beat ɗin, sai ya ce ya ban.
Eh.
Sai na ce to amma dai naka ne saboda ka san wasu lokuta muna amfani da sai ga ka yi waƙa da duk da ba matsala ba ne ka using beat in yi cover ko wani abu wanda wasu daga cikin arewacin Najeriya suna ɗaukan shi wani wai irin girma ya zube.
Mm. Gaskiya ne. Eh, kar ka zo ka yi amfani da waƙan wani, wani ya zo ya ci shi. Eh, gaskiya ne. Mm, mm, mm. Eh, kaman wani abu na eh, eh, eh.
Namiji ya yi waƙa na yi cover.
Gaskiya ne.
Ya za a yi da Allah kamar Adam Zango ya je ya ɗauki.
Eh, eh. Kuma shi baka san wannan shi ka daɗa bunƙasa a waƙoƙin ma suke. Daga nan za a fara sanin ma asalin mai waƙa.
Eh. Na'am.
Me ka fi magana akan waƙoƙinka? Shin soyayya ne suka fi karkata ko wani saƙo da mutane za su?
Eh to gaskiya ni na fi yin faɗakarwa a waƙoƙina.
Eh,
Lokuta da yawa za ka ji ina ɗaukan chorus ɗin da zai ja hankalin mutane.
eh.
Zan iya faɗan abin da ko da za a ce za a iya zagi na a ce na faɗi wata kalma mara kyau.
Mm. Eh.
Amma cikin waƙar abu ne mai kyau.
Mm.
Ka fahimta?
Gaskiya ne. Eh.
Saboda me? Saboda hankalin matasanmu da 'yan matanmu na arewa yanzu ya tafi kan waƙoƙin 'yan kudu.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka idan ka ce za ka tsaya za ka yi waƙoƙi irin namu na gargajiya na kalangu zalla nanaye da muke yi, to ba za fa a yi daga nan zuwa shekara 100 ma ba za su kula mu ba.
Mm. Eh. Mm, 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 mm. Gaskiya ne.
Za su ci gaba da ɗaukan mu a garori kaza da kaza da kaza bayan me abin da muke faɗa mu a waƙoƙinmu na nanayen ma.
Gaskiya sam ba za su, saboda su muke daɗa yauwa muke ɗauka da sauransu. Mm. Gaskiya ne.
Ya fi na sai ka haɗa waƙan,
Eh.
misalin ce ma Davido, sai ka ɗauko waƙansa, sai ga waƙar Nura M Inuwa guda ɗaya ta fi waƙoƙinsa duka ma'ana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sosai ma kuwa.
Ka fahimta?
Sun ɗauka waƙa shirme ce bani na ni ko gare ni gata babba. Na gode wa Rabbana mai iko yayi mun baiwa zangwani ba zan raina ba.
To yanzu a nan akwai inda za mu je guda ɗaya a waƙoƙinka, na san kana da saƙonni, amma yawanci ni a ganina ina ganin kamar ana yawan taɓa ka ne kana fushi zan kana yawan habaici.
Sosai. Eh, ina yi, ina yi.
Eh. To shin wannan waƙoƙin na habaici akwai mutanen da ke son su sani ne saƙonsu?
Eh, wasu lokuta ba mutum ɗaya ne na pointing zan ce ya yi min kaza in masa ba, saboda ba ruwana da mutum ɗaya, wai kawai mutum ɗaya min wani abu ya ɓata min rai kawai sai in je in yi waƙa in zage shi ko in faɗi wani abu bai isa ba.
Eh. Eh. Yeah. Eh. Mm. Mm. Mm.
A'a, ina ɗaukan mutane. Yanzu za a iya maka abu ka ce ai ka misali ka ce ka je biki ne kawai an sa waƙar ka, kawai sai 'yan matan amaryan suka ce a kashi kawai su a sa musu Wizkid ko kaza, sai abin ya ɓata min rai, ba ni yan ba.
Eh. Eh. Waƙan. Eh. Gaskiya. Mm.
So idan na tara irin waɗannan abubuwan da yawa sai in shirya waƙa guda ɗaya da zan faɗa musu su ji cewa fa ba fa abu ba ne ka yada naka ka ɗauko wani.
Mm. Kawai sai ka yi shi. Mm. Gaskiya ne, shine suke magana a kanta.
Eh, idan wanin ya fi naka, to in ka ɗauko wanin sai ka haɗa da naka, sai ka ga cewa ka taimaki naka.
Mm. Gaskiya ne. To gambara fa, gambara fa me saƙonta ita?
Yauwa, yauwa, idan ka ɗauko gambara sai ka ga na yi magana ne akan 'yan mata da samari waɗanda idan muka je wajen biki aka sa waƙar mu na arewacin Najeriya, ba ma ni ba, irin Ado Gwanja, Umar M Sharif, kawai su ce a kashe a sa musu kawai waƙar kudu.
Eh. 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 Na gode. Eh. Eh. Eh, su ce kaza. Eh. Eh, ɗan bani baiti ɗan kaɗan daga ciki saboda akwai wani wuri wanda nake so ya ma kake cewa ne?
Eh, yauwa, kaga na ce bismillah za ni fara tsara waƙa da sunan Rabbi Allah, shi ya yi uba gare ni, ya yi uwa kuma ya yi ɗana Aliyu, shi ya yi saman bakwai kuma ya yi ƙasan bakwai, ba siminti ba azara ba, ya ba shi bulo ya ɗora.
Eh. Mm. Mm. Eh. Gaskiya.
Kuma ba wani mai kwaɓar siminti. Eh. To dan girman ka Allah, dan iza waƙa, dan yasin da sabbi, dan wutan makaranta in ji mamma.
Sosai kuwa, saboda akwai message a wurin.
Eh.
Kuma ka gane cewa inda a ce wani ne, ka gane Allah ko kuma yake da iko na Allah.
Yawwa, da yana da 'yan majalisa ai akwai matsala ai.
A'a, da an gasu fa nake gaya maka ba. Saboda haka kawai ma ƙiri-ƙiri zai danne waɗansu ko zai ce a take su ma.
Wallahi.
Hada mota zai ce a harba su ma a take su kawai su taɓa ga.
Ai ba ma wannan ba ma, in ma da a ce misali astagfirullah a ce akwai 'yan majalisa da suke shawara, mutane da yawa da kake gani su Dangote duk ba za su yi arziki ba.
Eh. Eh. Gaskiya eh. Gaskiya ne wallahi.
Saboda wani a majalisar zai ce kai wannan fa kuɗin nashi yayi yawa, a rage masa kawai a ba wa wani.
Mm. Gaskiya ne. Eh, a rage masa. Gaskiya ne. To yanzu dai masu kallo za mu ɗan je hutu ne kaɗan, za mu je mu dawo, sai ku zauna gaban talabijin.
Asara. Wai waƙar Hausa ce ba su so, ba jinja ba su waga. A gidan casin garinmu sun fi son Wizkid ko Lady Gaga. Haɗuwar gayin garinmu motar su su sa waƙar su shaga, ko kaga sun keto da raga. To in dai ko haka ne ya rima lalle kwai 'ya'yan asara. Inyamurai sun damƙe nasu, Yarbawa ma sun kama nasu. Amma kaji mutan garinmu ba sa nunin ƙauna ga nasu. To ai Allah ba ruwan shi. Ko suna so ko suna ƙi dole Bahaushe dai ya shana. To ai wasu ba sa son ganin mu. To wanda ya ce bai san ganin mu birbidin biri jambin dimbira bukon bura buskon ruguba diddigar magariyar ɗura guba gwabai. In ji sifar mana coge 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 ƴar ƙaura ta su ƙara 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 in ƙara in yo mata ƙaran waɗanga ƙirarra ne. In janna ta ƙulli ta bambarauta ƙarau hanɗau namijin giginya. Mai tsula tsiye ta tsala tsatsibar tsatsan tsakiyar tsaka tsakin tsakanin tsitsibirin. Kai zango wannan magana a batta. Wannan zagin in ka yi ta bana mu da ruwa ai sai kiyama. Eh, wannan gaskiya ne.
Duniya labari ce, daure gode Allah. Samu da rashi na gane iko ne na Allah. A baka ko a hana ka, ba mai yi sai Allah. Na san za ka yi sa'a idan har ka riƙe sallah. Aha, ni dai na riƙe Allah na.
To a barka mu ɗan dawowa daga ɗan hutun rabin lokaci inda muka dawo. Yanzu abin da za mu duba, ka san kai matsayinka za ka dinga dubawa cewa a arewacin Najeriya kana ɗaya daga cikin manya. Ka gane a entertainment kai ka san ba zai yiwu ba in an ce wane wannan wani dole sai an ce Adam A.
Yeah.
Zango domin kana cikin wannan abun.
Insha Allah.
Adam A. Zango, akwai waɗansu abubuwa da suke faruwa zan ce a masana'antar mu da kullum muna ganin cewa it's like music music ne. Amma za ga ana samun bambanci, mu muna tunanin cewa an zo matsayin da featurings ɗin nan dole ne sai wannan yana yi da wannan, wannan yana yi da wannan, sai ga masana'anta tana girma ne tana girma. Daga nan zaka zo ga download ɗinmu ko da a cikin iTunes ne zai iya zama big.
Eh, sosai.
While kuma sai ga waɗancan sun yi folding hands sun koma gefe, ai ni ba ɗan hip hop ba ne, wannan ce ai ni ba ɗan nanaye ba ne, wannan ce ai ni ba ɗan kaza ba ne. Kuma muna ganin cewa music ne ya taho. In ka je Lagos za ka ga cewa Femi Kuti Wizkid zai feature ɗin Femi Kuti.
Sosai.
Za a feature su Shina Peller, su wane ne, su wane ne, za ga music ana samun wani sabon abu.
To.
Shine
So kaga mu su a can suna da son junansu, ba baƙin ciki, ba ƙyashi, babu komai. Bayarabe zai featuring ɗin Inyamiri.
Gaskiya ne.
Phyno kenan.
Ya, Phyno.
Olamide. Kusan ma best friends ne.
Dama best friend ne, kuma da suka zo suka haɗu, kaga abin da suka album biyu suka yi.
Ka fahimta? Yawwa. In ka ɗauko Two Face, ba Bayarabe ba ne, ba Inyamiri ba ne, yarensa daban.
Gaskiya ne.
Gashi na uwa da uba, to ni ɗan gata ne. Yanayin daɗi ko wuya, Allah abun godiya ne.
Ni dai Allah na shi na riƙe. In har kai ma
Saboda haka ina gani kamar time yayi da ya kamata a ce mutanenmu da suke yan mawaƙa 'yan uwana a ajiye maganar hip hop.
Eh. Eh.
Yes, ɗan hip hop ɗan hip hop ne.
Eh, eh. Akwai R&B, akwai Eh, a Hausance shine ake cewa nanaye.
R&B shine nanaye fa a Hausance. R&B shine nanaye. Nanaye. So a ajiye wannan. Okay, Nomis G featuring ɗin Nura M Inuwa. Adam Zango yi featuring Ado Gwanja.
Gaskiya ne.
Classic yi featuring ɗin Usaini Danko.
Eh. Gaskiya ne. Sai shikenan sai a samu ci gaba.
A haka, a haka, a haka sai ka ga cewa inda ba san Usaini Danko ba, Classic ya kai shi.
Za a samu. Gaskiya ne.
Inda ba san Classic ba, Usaini Danko ya kai shi.
Eh, shi ma kuma shi ma ya kai shi wurin.
An taimaki juna, ba magana ba ne na taimake ka taimake a'a, kowa zai taimaki kowa.
Gaskiya ne, an taimaki juna. Sosai ma kuwa. To abin da nake so mu je gaba shine, ka san akwai record ɗinka, zan iya cewa White House Family, da mutane suka sani, kuma na san da kana da artist da dama irin su Mr.
Eh,
Bangis, irin su wai ga su nan dai, dan waɗansu ma ba zan iya tuna su ba dai, wanda duk ina gani suna amfani da Lighthouse Family ɗin.
eh, eh, eh.
Shin record ɗin nan ka yi signing ɗinsu ne ka kawo su, ko a kuke zama da su?
Duka tun da na buɗe kamfanin ban yi signing ɗin kowa ba.
Oh.
Amma dai na kira artist da saboda signing yana da wani abu guda ɗaya kamar yadda ka sani.
No, shi ai mutane ba san signing ba ne.
Ba san me ake nufi signing ba, ko musamman arewacin Najeriya.
Eh, no, ba sani ba. Eh, gaskiya ne, ba san menene signing.
Slavery ne.
Eh, gaskiya ne.
Yauwa. In aka ce an yi signing ɗinka, ka zama slave.
Gaskiya ne.
Baka isa ka je gidan rediyo ma ka yi wani abin da za a ce an baka 20,000.
Ba tare da sai dai su za a ba.
Sai dai a ba su su baka percentage ɗinka.
Gaskiya ne.
So da haka haka. To sai na ga hakan zai iya jawo min matsala da mutanenmu, za a iya kallo na a ce mugu kaza da kaza. Kawai sai na ce okay to Bangis, Talba, Dizzy, waye waye duk na haɗa su, na ce to kuna ƙarƙashin record ɗina, zan ba ku gudunmawa ta ba don in sami benefit a wurinku ba, a'a, sai don in taimaka muku a rayuwa kuma ku zama wani abu, wataƙila gaba za ku taimake ni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine dalili na na kiran artist ɗin na yi musu, na ba su gudunmawa.
Shi ne kawai kai abin da kai musu yau aka ba su gudunmuwa.
Kuma har yau a cikinsu babu mutum ɗaya da zan ce maka yau gashi na ƙaru da shi naira 100,000 akan abin da na yi masa.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya.
Dama ba don haka ne ba.
Gaskiya ne.
Amma dai a waye gari wataƙila a ce yau ba a yayin Adam Zango.
Gaskiya ne.
Sai kuma Bangis ya tashi.
Eh, gaskiya.
Wataƙila ma ya ma tafi America ya zama wannan.
Eh, eh, ka gane. Amma haka za ka yi alfahari.
Zan kira waya in ce Bangis ni ne fa.
Eh, eh.
Adamu Zango da ya fara ma kaza da kaza, ina cikin wannan, a taimake ni, sai taimake ni.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Haka rayuwa take.
Kuma dama irin shi muke so.
To shine abin da ya sa na buɗe na jawo waɗannan artist ɗin na saka su a White House Family.
Eh.
So amma at the long run sai aka samu matsaloli irin in ka ce mutum okay an kira ni kaza,
Irin da dama. Okay, yanzu dukansu yanzu waɗannan duk artists duk basa under Lighthouse Family?
duka yanzu babu wanda yake under Talba kawai.
Wai White House Family? Okay, kowa eh, shi Talba ne.
Talba, eh, Talba ne kaɗai yanzu yake ƙarƙashin kamfanina wanda zan ce okay, wannan Talba zo ka yi kaza ko kuma je ka yi kaza, sai na bashi umarni akan duk abin da zai yi, ko kuma in ya gaya min cewa zai yi kaza in ce eh, je ka yi.
Gaskiya. To.
'Yan mata dangare, 'yan mata dandarewa namu naku ne, ai wasan kalankuwa, ai wasa. Buga mini mai ganga, mai ganga. Zan yi waƙa ta ta zamani, zango na zo da sabuwa. Maza marmaza.
To yanzu ina son mu ɗan ji ne ya kake yi da film da music wajen time ɗinsa.
Eh to gaskiya ka san abin da kake so ba lallai shine Allah ya tsara maka ba.
Eh. Gaskiya ne.
Ni abin da na fi so music. Saboda a arewacin Najeriya ina duk abin da zaka ji ina ce maka arewacin Najeriya.
Eh, eh.
Wato arewa wani irin murɗaɗɗiyar wuri ne.
Gaskiya ne.
Babban mutum ba zai tsaya maka awa ɗaya da rabi yana kallon fim ɗin Hausa ba.
Gaskiya
Saboda haka duk message ɗinka ma bai ma san me kake yi ba.
Bai san me kake cewa ba.
Amma zai iya sauraron waƙarka daga zai tafi daga Kano zuwa Abuja, zai iya sauraron full album ɗinka idan dai har ka yi irin waƙoƙin da ya kamata ya saurara.
Eh, abin da yake so da yake so ya ji, na gane.
Saboda haka za ka faɗi message ɗinka, idan akan 'yan siyasa ne zai ji, in akan lalacewar wannan ne zai ji.
Eh, zai ji.
Babu mamaki bai ma san cewa mata na lalacewa on social media ba, sai ya ji na faɗa a waƙa.
Gaskiya.
Ai kaza da kaza da kaza, zai ce a'a, to shine bai ma taɓa sa ido akan 'ya'yansa ba ma.
Eh, kaza. Na gane amma
Kullum yana ganin suna Snapchat, suna tura baki, suna kaza, ashe akwai matsala abun nan.
gaskiya. Eh, ashe ma akwai matsala cikin kaga a nan zai isa.
To bari in dawo.
To kuma kaga gani na irin kaman abin da zaka duba entertainment daga nan har America, zaka ga actor mawaki ne, mawaki actor ne.
Zai ji. Actor ne.
Kana yin wancan dan layi ɗaya ne.
Ai duk
Duk abu ɗaya ne duk.
ƙarshen kowane irin entertainer fim ne.
Eh, fim ne.
Eh.
Shine in ka bin kana music za ga sai ka yi suna a music sai a ce to a mishi fim.
Eh. Eh.
Sai da fim ɗin zai iya siyuwa.
Yauwa, kowane mawaƙi zai iya yin fim, amma ba kowane actor ba ne zai iya waƙa.
Eh, gaskiya ne. Kuma zai iya waƙa ba. Eh, gaskiya ne.
Ka fahimta? So ni da na samu Allah ya bani wannan baiwar, sai zamana cewa kuma na fi son music ɗin saboda na fi tura saƙona wurare da dama.
Eh, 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 a cikinsa.
Sannan a halin da ake ciki yanzu music, na fi cin abinci da music sosai da sosai.
Gaskiya ne. To eh, so kawai yanzu fim sai ka duba kaga fim ɗin da yake da ma'ana da fim ɗin da yake da irin zai kai ka wani ga wani wuri, sannan sai ka ce ina son wannan fim ɗin.
70% yanzu music shi yake bani abinci. Yauwa, yake da ɗan yauwa masoyana sun ɗan damu babu films ɗina a kasuwa.
Eh, amma kamfanin ka fa yanzu yana yin fim dan akwai za mu je fa kan pejin mu na Facebook na Arewa 24, mutane sun tura saƙonni da yawa.
Eh.
Akwai wani ma wanda ya fara tambayar cin wai yanzu an ce ka daina fim sai dai music. Shi sa gama na fara shigo da wannan kafin mu je mu duba wannan wurin.
A ina ba a kai ban daina ba wanda na daina duka, na dai film music.
Eh,
Kuma har yanzu ina da film aƙalla guda biyar ma a ƙasa wanda ma ni ban ma releasing ɗinsu kasuwa ba.
wanda ma ba su fito ba.
Eh, kuma na kamfani na ne. Ka fahimta?
Gaskiya ne.
So amma me saboda kowane situation idan aka shiga sai kai ƙoƙari ka saje da shi.
Eh, gaskiya. Eh, eh, sai ka ce yauwa na gane, na gane.
Eh, idan arziki ne ya yalwatu a ƙasa, bari ka nemi arziki.
Eh, sai ka ce to bari kai ma kai.
Idan a'a talauci ne ko kuma wani abu ne ɗan matsala, sai kai ƙoƙari ka saje da shi.
Gaskiya ne sosai.
To halin haka nake tafiya da al'amurana.
To shikenan. To bari mu ɗan je hutun rabin lokaci da in mun je mun dawo za mu je mu ɗauko iPad ɗinmu ne mu duba kan wannan pejin mu na Facebook sai mu ɗan ansa waɗannan tambayoyin da mutane suka yi.
Na'am, na'am.
So ku zauna gaban talabijin fa kar dai ku manta fa kuna tare da Nomis G aka The Hausa Rapper aka the Hausa Hip Hop Ambassador tare da aka Adam Zango in the house. Kai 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 kai.
Know my name. They call me Zango. Them say I'm the king of the Zanga. It no matter if you call me Hausa Jaga. You want to buy jail? Ole. You want to buy jail? She get it. You want to buy jail? Ole. You want to buy jail? She get it. Yaro. Yeah. Dekale. Yaro. Yeah. Bakule. Yaro. Yeah. Mai laya, ga mai zamani, dan mazari maza bamban, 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 bamban. Eh, murmushi ga mai son ka idan ka gan shi zai ji daɗi ne. Yi dariya ga mai kinka kai murmushi gaban sa haushi ne. Idan makaho ya buɗe sandarsa kun ga yanzu shirme ne. Mutum mai mata alherin da kai masa a baya jaki ne. Shiru shiru ku dai gane ba tsoro ba ne fakaici ne. Ilimi ake nema baiwa ko samin shida ce ne.
So, barkan mu ɗan dawo daga hutun rabin lokaci. Yanzu Adam A. Zango ko kuma ce ga masu kallon mu na dan suna sare a je wannan pejin na Facebook ɗin da muka ce za ka zo ɗin nan. Na farko dai sunan shi Abbas Sa'ad Mahuta. Ya ce salam, tambaya ta ce a nan Adam A. Zango, me yasa wani lokacin kamar ya kake da saurin fushi ga masoyan shi?
Saurin fushi ga masoyana?
Eh, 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 maybe ko yana eh,
To ta ina nake fushi da masoya? Ni da ba ni da in sai dai ka ganni on stage ko a wurin biki.
gaskiya ne. Tunda ba haɗuwa za ku yi ba.
Eh, idan maybe idan kuma yana duba on social media ne, idan na faɗi wani abu ba masoyina nake yi wa.
Maybe eh, eh,
Saboda masoyina ba zai zage ni in na maida masa ya zama na cewa na yi fushi da masoyina ba. A'a, na yi fushi da maƙiyina ne wannan.
Gaskiya. Gaskiya ne. To wannan dai ga Nazifi nan ya ce na Allah ya ce assalamu alaikum, ina maka fatan alkhairi. Nomis G, tambaya ta ga babban bako shine menene burin shi a nan gaba, da fatan dai komai lafiya, burinka na gaba.
Burina na gaban Allah ya yarda shine daga Arewa mu koma kudu, daga kudu kuma mu tsallaka Turai.
Sai Murtala Bawale Kukar Samu, assalamu alaikum, sunana wannan daga jihar Katsina State ne. Tambaya ta ga Adam A Zango ita ce, shin menene ya fi burge sa a masoyansa ya ga suna nuna wato a gare shi a kodiyaushe? Menene ya fi burge su ga masoyanka? Kaga eh.
Okay. Abin da na fi so in gani ga masoyina shine kada ya ɓoye soyayyarsa. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ka gani kana so, je ka faɗa masa ka ce ina son ka.
Eh.
Haka addini ya ce. Da haka yadda wasu daga cikin mutanenmu suke ɓoyewa za su iya ganin Adam Zango su bi misali maza ko wannan, sai ɗaya ta ce la ga Adam Zango, sai ɗaya ta ce da Allah bari kare raina mu.
Eh. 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 Eh.
No, ba haka ba ne, babu raini tsakanin abin da kake so da kuma baka taɓa ganin shi ba yau gashi a fili. Wataƙila idan ya bar wannan gurin ba mamaki mutuwa zai yi.
Gaskiya ne.
Shikenan, babu wannan daman a rayuwa kuma ta wuce.
Oya shake body, lokacin ku ne ‘yan mata. Aja da baya ai gaba fafata. Waka daga naku zangon angon mata. Jiya na yi kashi yau na dawo.
To wannan Semi Lebish the King ya ce salam hash no Miss G, ina maka fatan kawun lafiya. Tambaya ta nake da ita shine akan hash Prince Adam A Zango, shine me yasa ya daina raye-raye a fina-finan Hausa? Suna ganin kamar ka daina irin wannan rawa nan da waƙan nan irin da sauransu. Kuma wai a kwanakin baya na ji an ce ya kori yaransa, to har da horo dan mama ma ya kora kokuwa har yanzu suna tare.
Eh.
Allah ya ba da ikon karanta wannan saƙon.
Yauwa, to ka abin da ba ku sani ba shine idan aka ce ka kori yaranka dama can ka yi signing ɗinsu kamar yadda muka faɗi magana ɗazu.
Eh. Eh. Eh, kuma ka san man an samu ɗazu.
Yauwa. So duka wanda ake ce yara nan ne ba wanda na yi signing.
Yeah.
Amma kowanne yana amfani da damar alaƙa da ni yana yin abubuwan da ba su dace ba a rayuwa waɗanda kuma ana kallon cewa ni nake yi ko kuma ni nake sakawa ake yi. Wannan dalilin yasa na ce ba ni da yaro, na sallami yarana baki ɗaya. Saboda me? Saboda kada gobe wani ka ce a'a zan yi biki, wani ya kira ka ya ce ni yaronsa ne, kawo kuɗin ka bashi, kuma ka zo ka ce Adam Zango ya karɓi kuɗin ka ya cuce ka.
Eh.
Wannan dalilin suka yi tare suka yi yawa, na ga cewa gaskiya lokaci yayi da ya kamata in gyara.
Eh.
Sai na ce wa kowa a cikinsu ya kama gabansa, amma fa kowa ina mu'amala da shi.
Ce da kowa.
Amma maganan yarana ne na yi canceling ɗinsa.
Gaskiya ne. Eh. Gaskiya. To yanzu akwai wani tambaya dama da nake son maka, dan irin tambayar ta yi yawa.
Wannan shine.
Ka gane a nan wurin aka ce wai me yasa da kai da Ali Nuhu dandanan sai a ga ku yau an yi faɗa, waɗansu su ce yaran ku ne, waɗansu ne suke haɗa ku, waɗansu ce a'a wannan baya son wannan ne, ka gane wannan wai akwai wanda na ji ma a nan ya rubuta ce wai Yarima ne shi kuma sarki.
Na'am. Eh.
Ka gane wai to me yasa in an yi wani kullum dai sai a dinga samun matsala a junanku?
Eh, gaskiya an samu waɗannan matsaloli ba ɗaya ba ba biyu ba.
To eh.
Saboda me? Saboda duk inda aka ce maka kai uba ne ko kuma shugaba ne, to ya kamata duk wanda ka kalla a cikin yaran ka ce zauna, ya zauna, tashi ya tashi.
Gaskiya ne. Eh.
Ba wai a'a yaranka ne su ce maka a'a kar ka shirya da wani ko kuma shirya da wani, yi rigima da wani ko kuma kaza, abin da yaranka ba su shine ba, a'a ba girma ba ne.
Eh, so.
An waye gari na tabbatar da duk wanda yake kallo kamar yadda aka yi tambaya yanzu cewa na kori yarana.
Eh. Eh.
Saboda me? Saboda mutum ne zai zo ya zauna ya ce maka wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, ka yi masa kaza, ka yi masa rashin mutunci.
Eh. Gaskiya ne.
Insha Allahu gobe za ka gan shi on social media tare da wannan nan yana selfie.
Eh. Eh.
Ga ni ga mutumi na kaza da kaza.
To ni kuma baka san abin da ke bani mamaki ba, zan zo in ga nan kuna ta ana ta wani faɗa, wancan yana kaza wannan, to kuma dandanan sai in ganka kuma wani lokaci ka ɗauki hoto ka posting kai da shi, ko kuma shi in ga Alin ya ɗauki hoto selfie kuna tarya manna, to sai rasa to wai wannan faɗan daga ina take ɓulla, su yaran ne?
Da mutumin. Yawwa. To duk wannan haukan da ake ce yara ana rigima da Ali.
Eh.
Ali bai taɓa cin mutunci na ba. Ban taɓa cin mutuncin Ali ba. Bai taɓa zagi na, ban taɓa zagin shi ba.
Gaskiya.
Ba a taɓa ganin wani abu da za a ce ni da Ali yau gashi mun da ku ko mun yi exchanging words ba. Babu. Me yasa ake ce muke faɗa?
Duk ba a taɓa ma wannan. To kaga yanzu ma mutane fa ko?
Saboda haka yara ne can suke haukansa.
To kaga yanzu ma mutane ma ba su taɓa sani ba sai yanzu da kake wannan magana cewa ba ku taɓa koma wani canjin baki ma san ba ku taɓa yi ba.
Ba mu taɓa ba, ni da shi ba mu taɓa canji ba. Kuma ni ban taɓa kowane ne ya je social media ko wani guri ya ci mutuncin Ali.
Eh.
Wallahi lazim ban taɓa saka wani ya ci mutuncinsa ba. Ra'ayi ne kawai na wani yana so ya burge ka wanda kai kuma inda tambayar ka zai yi.
Eh. Gaskiya ne.
Zan yi rubutu akan wani can ko zan je gurin zagi wani, zaka ce masa a'a a'a.
Eh.
Wani kawai zai je yaron ka ne, wai shi burge ka zai yi, bare je ya ci mutuncin wani saboda ya burge ka.
Eh. Gaskiya ne.
Saboda haka a cikin wannan matsalar da ni da Ali, ba wai a'a tsakanina da Ali ba ne, masana'antar ce babu tarbiyya yanzu.
Eh.
Amma idan an zo ana maganan kaza da kaza, yaushe ya zo, waye ya zo, ba kowa ba why?
Eh. To amma me yasa ku a cikin ku ko kuma kai ka gane misali da irin wannan abin ke faruwa ko za ka iya samun lokaci guda ka ce "Big bros, zo mu yi magana." Ka gane?
Eh, eh,
Sai ku zo na heart to heart. This thing that is going on, kaza na faruwa kaza, kai babba ne.
eh, eh, to, eh,
Ka gane? A ɗauki girma. Irin ka gane? A ɗan haka nuna musu cewa menene matsala, menene kaza. Kaga sai ku zo na ku sulhunta kayan ku suna sai kar ku bari ma wani ma ya dinga shigo muku cikin irin wannan tsarin.
ni da shi. To ni da shi, so su kuma waɗanda suke tare da mu ɗin sai su ci gaba da faɗan.
Eh. A'a, dole ne za ku zauna har ku sulhunta, ma bar waɗancan mutanen suna wani abu. Kai za ka yi naka magana, shi ma zai wa nasa magana. Eh.
Alhamdulillah, shi gurin da nake so ka je.
Eh.
Da lokacin da na ce a daina aka ƙi daina, sai na ce na kowa bana buƙatarsa, saboda kowa zuwa ya same ni. A Adam Zango na ba wai wani ne ya zo ya cicciɓa ni na zama ba, a duk wanda yake tare da ni.
Eh, na gane. Gaskiya ne.
Da haka ni ne nake da ikon ce a bari a bari ko a tsaya a tsaya.
Sai kuma Ibrahim Usman Tarajim ya ce Assalam, a ina gaida Karima tare da Nomis G. Tambaya ta a nan shine wai me yasa Zango baya replying din magoya bayansa a shafukansa na sada zumunta?
To abu na farko dai abin da zan fara da shi shine in ce ku yi haƙuri masoyana. On Instagram ina da masoya 600,000 da wani abu, kuma kowa yana buƙatar ya min magana ta DM ko kuma under comment, kuma kowa yana buƙatar amsa.
Gaskiya.
Na tabbatar da cewa idan za ku yi min adalci, kun san cewa ban isan amsa, ban isan bai wa kowa amsa ba.
Gaskiya ne.
Amma za ka samu wani wanda shi kuma zai ce ai in na yi masa magana, na taɓa yi masa magana ya bani amsa.
Ya bani amsa.
Don haka sannan ina da masoya on Facebook, ina da shi Twitter.
Akwai Twitter.
Sannan bayan wannan akwai WhatsApp, bayan wannan akwai waya.
Eh. Kaga abu sun yi yawa.
Akwai kiran waya, akwai text message, abubuwan da yawa.
Akwai waye, kaga abin ai ba za a iya ɗauka.
In ka je yanzu kamar nan ma duka masoyan ne ga su, kuma suna buƙatar in ba da amsa.
Duba ga ya mana kuma ya mana kuma saƙonan ne wajen 500 ne ma a nan da aka turo, ka gani.
Ga na wayata. Da haka sai dai in ce a yi haƙuri. Wannan abin da masoya suke nema abu ne da ba zai taɓa yiwuwa a ce kowa kana ba shi amsa ba.
Gaskiya.
Amma wanda ka ba shi amsa to ya gode, wanda kuma baka ba shi ba ya yi haƙuri.
To shikenan.
Wata ranar Allah yadda zan ba da amsa.
Yawa don su gane cewa fa ba ko da yaushe ake iya riƙe wayan ba ma.
Eh, ba kuma da gangan ba ne.
Ana cikin busy, ana recording, ana wane ne, amma aka ɗan samu time wani lokaci kakan duba ga cewa wane ne zan iya ansa.
Eh,
Wani ma fa shi ka san in ya tura maka ma kawai cewa za a yi "WhatsApp ya ne?"
shi kenan so yake kuma ka ce.
Eh, lalle kai magana, ka gane. To ku zauna da za mu ɗan je hutun rabin lokaci, za mu je mu dawo.
Yi min kwarjini a kaina shi ya yi min naɗi. Bayan majalisa fadar Allah ba gudi. Wasu na faɗi da kuɗin jini na iyo kuɗi. To na faɗi kare kuma gauta yan haɗi.
Hey! Oya je kalo, oh my ladies, shake your back yo. Bend down low, dan shoki, bargalalaliyo. Hey, da ƙwallo ne, da na zamro Mario. Haba, in kuma damba ne, ni zan zamto muku warrior. Haka, everybody know me tun daga Naija har can Tokyo.
Na fito na fara bayani ko ina an bi ni da kallo. Kallo, tunda Allah ya lamunce na riga na zama sha kallo. Kallo, ku ji waƙa ta da bayani guzuri ne na kullo. Kullo, tafin hannu baya gushe hasken rana in ya bullo.
To, barkan mu ɗan dawowa Adam, kamar tun da dai mun ɗan tafi hutu mun ɗan je mun duba wannan sakonnin mutane, dan sai dai in ce su yi haƙuri dan ba za mu iya karanta wannan sakonnin ba.
Eh, gaskiya sun yi yawa kam.
Amma dai akwai waɗansu mutane da suka dinga maganan kamar fushi ko kana da faɗa da sauransu. Shi nake so in sake dawo maka, ni ma zan iya ce to kana da fushin ne, because akwai lokacin da kuka faɗa da Rahama Sadau wanda dan na ga industry ta rikice, wancan wannan ƴan mutanen ƴan wannan suna yi, ka gane, ƴan wannan jam'iyyar ko ba ka dan ni abin da zan ce kenan, suna kare wannan, ƴan wannan suna kare wannan.
Ta ɗauka ya. Eh, eh.
Shi nake son ji, to shin fushin ne yasa ko a'a me yasa kuka faɗa wannan?
Eh to gaskiya ina da fushi, amma abin da yake saka ni fushi ban san rashin kunya.
Okay.
Eh, saboda na baka dama duk sanda zaka kira kowane ne a masana'antar ya zo ka tambaye shi Adamu Zango ya taɓa maka rashin kunya? Tun da na zo babu wanda zai bani wannan shaida.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni kuma idan aka yi min sai raina ya ɓaci. Me yasa ake yi min?
Gaskiya.
Kawai suna min kallon yaro. Ɗaukakar da Allah ya bani ya girme ni.
Ya fi ƙarfi na, ko kuma in ce ya yi girman da mutane suna ganin cewa ba za su bi ni ba saboda me? Saboda kawai ba kowa ba ne ni, yaro ne ɗan ƙauye kaza.
Eh. Mm. Eh.
Ka gane?
Da sauransu.
Yes, confirm ni ɗan ƙauye ne.
Mm.
A ƙauye aka haife ni. In na nuna maka gidan da na fito ma har Allah ya kawo ni wannan matsayin, ta za ka yi in ba Allah ba, ba wanda ya iya.
Gaskiya ne. Mm. To kuma ka san ni abin da ni nake so kenan. In ga star bai nuna irin ko ya ɓoye origin ɗin shi ba, na asalinsa ba.
A'a to ai
Ka fito saboda shi ne abin alfahari cewa fa you hustle ɗin kenan.
ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, babu wannan magana.
Kai hustle kuma Allah ya taimake ka je wurin. Yauwa, to mu je in.
So idan har aka ce yau an sami sabon jarumi ko jaruma ta shigo ta yi wani abu wanda ko ba ni ta yi ba, sai in ji a zuciyata ba na santa.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda ba ta da kunya, ba ta yi min rashin kunya ba, amma gashi ta yi wa wani babba ko kuma wata wadda ta zama da cewa ta girme ta a masana'antar kuma ta yi mata rashin kunyan ne ba wai dan ta mata laifi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi sai in ji raina ya ɓaci.
To yanzu dai a nan wurin ba, me kake so misalin irin masana'antar tamu gaba ki ɗaya ta yi?
Eh, yawwa. Wannan masana'antar tana buƙatar a ce akwai respect.
Mm.
Kuma respect ba wai sai ɗan kamfaninka ne zai baka respect ba. A'a.
Gaskiya ne.
Ɗan wanda yake ƙarƙashinka, idan kai shugaba ne, kana da yara 10,
Mm.
ina da yara 10, to ya kamata dukkansu su riƙa ba mu girma ni da kai, a maimakon a'a kai iya naka kawai su kai za su ba girma, ba ruwansu da kowa.
Mm. Gaskiya ne.
Yara na kawai ni kaɗai za su ba girma, ba ruwansu da kowa. To ba haka ake a masana'antar ba.
Mm. Gaskiya ne. So
Idan kuma ba a gyara wannan ba, don haka daga nan zuwa shekara 100 ba za a daina zagin mu ba, ba za a daina, ba za ta gyaru ba.
haka za ta zama kenan. Mm. Gaskiya.
Saboda duk inda rashin kunya da rashin tarbiyya take ba a taɓa ci gaba a wannan wurin.
Mm. Gaskiya to cikin sannan ba haɗin kai, sannan zan ga cewa kamar ma ko a cikin masana'antar fim ɗin ma wani in ya tsaro akwai mutanen da zai wa.
Sannan ba haɗin kai. Yawwa. Yawwa, so irin waɗannan abubuwan suna kawo rashin ci gaba saboda ƙyashi ne.
Mm.
Ba ka so idan na samu, in kai baka samu ba, ƙila ƙaninka ya biyo ta baya ce yana da matsala in masa, a maimakon ya zo ya same ka.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
A sutura kama da wance yayi kun san ba ta wance. In baki da gashin wance karki biye wa wance. In baki da kyawun wance karki biye wa wance. Idan kuma kinki in mun ganki za mu kira ki. Eh. In kun ganta ku ce mata eh eh aha.
Yanzu a nan Adam A. Zango za mu ji shine dan na san nasarori akwai su, amma zan so ka faɗi kaɗan daga cikin irin nasarorin da aka samu.
Alhamdulillah, nasarori kam na samu nasarori musamman ta ɓangaren endorsement. Na yi ambassadorship na yi na MTN, na yi na Malta Guinness, na yi na Indomie, na yi na Tecno, na irin abubuwa dai.
Mm. Mm, MTN kayi na eh san eh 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 na Indomie. Eh, duka irin wannan abu na endorsement.
Akwai kuma model wanda shi kuma jingles ne za ka yi musu da shauransu.
Eh, eh, wanda duk ka yi su, duk ka samu nasara a wannan, kuma at least na san yanzu 'ya'yanka nawa?
Duka na samu wannan nasarorin. Yauwa, to kuma harkan da na shigo yanzu 'ya'yana guda biyar.
Ok, yanzu 'ya'yanka guda biyar.
'Ya'yana biyar.
Aliyu, to na ji an ce Aliyu ya fara music, shin da gasken ya fara music ne ka fara saka shi?
Eh, ya fara music amma ni na saka shi.
Oh, okay.
Eh, ba wai a'a ra'ayinsa ba ne. So da na saka shi ya yi waƙa guda biyu, aka yi bidiyo, aka yi komai.
Gaskiya. Mm.
Sai na ga idan na zo na ce masa zan je show ya zo mu tafi, irin baya so.
Mm. Eh.
Kawai sai na ga to ba shi da ra'ayi ko kuma ra'ayin bai shige shi ba tukuna.
Eh. Kuma haka ne.
Dan baba. Oh, da na tashi da safe, na alwala na yi sallah, kuma na goda Allah, dan shi ya mun baiwa. I say hello to my mommy, sai na wuce.
Eh, wato sannan na san ka je shows kuma da dama, dan na ka je Cameroon ne ko ka je ina ne, Niger ne da sauransu.
Sosai kuwa. Na je kai, na je wurare da dama. Na je Nijar, Kamaru.
Eh, amma waɗansu shows ne suka yi wanda kai fi burge ka da jama'a suka taru?
Ai highest shine wanda na je Cameroon. Mutum 15,000 ne suka zo kallo na.
Eh, suka zo. Ka san ko a ce 15,000 ba wasa ba.
Wanda ko a Najeriya ban same shi ba. A Nijar hall ɗin da muke wasa a Nijar dama in ya cika 3,000 ne.
Eh mana baka san eh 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 gaskiya ne.
Kuma yana cika, shine highest. A nan Trade Fair ne shi ma ana iya samun mutum 4,000, uku, biyu da shauransu.
Mm. Eh, da sauransu. Eh, amma wancan dubu sha.
Amma wancan ban taɓa tsammanin cewa festival suke yi duk shekara na Hausa, ranar Hausa.
Eh eh gaskiya ne.
Amma mutane ba su zuwa.
Mm.
Saboda haka wannan karan sai suka ce to bari su yi amfani da wani star da mutane suke so, su yi amfani da shi su gani ko mutane za su fito.
Gaskiya ne. Eh, ko abin zai.
Let's go. Put your hands up! Put your hands up! Okay, everybody! Balaji, hands up! Okay. All right.
Mutanen da suke jira su shigo su ga abin da zan gabatar su ma sun fi mutum 10,000.
Eh. Kai, to kaga wannan wani abu ne. To yanzu Adam A Zango, wannan kaga wannan babbar ci gaba ne da ka samu nasa award, kuma na san akwai su.
Ka gani? A akwai su, alhamdulillah.
Kala kala, ka zama best actor, ka zama best artist, ka zama wani duk wannan ni da kaina ma nan na sani.
Sosai, komai alhamdulillah. Gaskiya ne.
To yanzu a nan kuma shine zan ce plan ɗinka waɗansu irin na gaba da kake tunanin za ka yi, ko kuma in tambaye kafin mu je wannan wurin ba, a duk waƙoƙinka da ka yi ko kuma da fim ɗinka da ka yi, wani fim kai ka fi so, ko kuma a cikin kuma waƙoƙi wani waƙa ce ka fi damuwa da ita?
Eh, a cikin films ɗina na fi son Ahlul Kitabi.
Eh.
Abin da ya sa kuma na fi son shi saboda na yi shi ne na bai wa addini gudunmawa ba don kuɗin da zan samu ba.
Eh. Eh.
Kuma sai Allah ya bani iko kuma Allah ya albarkaci abin.
Gaskiya.
Aƙalla sama da wajen mutum bakwai sun musulunta dalilin fim ɗin.
Ok, a dalilin fim ɗin?
Wanda uku daga ciki da hannuna muka ɗauke su muka kai su aka musuluntar da su.
Eh, to kaga wannan ci. Allah sarki, to alhamdulillah.
Saboda haka sai ya zama min zakaran gwajin dafi, ya zama da cewa shi nake so.
Eh, to alhamdulillah, kaga watan kaga saƙon ya je kuma an samu abin da ake buƙata.
Yauwa, yauwa, na biyun shi kuma Ga Duhu Ga Haske, saboda shi ma dai duka addini muka bai wa gudunmawa.
Ok. Gaskiya ne. Eh, to misalin kuma yanzu in muka je ɓangaren waƙa fa.
Ɓangaren waƙa kuma ina da wata waƙa, Gumbar Dutse.
Ok, Gumbar Dutse.
Eh,
Gumban dutse, igiyar ruwa mai sarse. Ragayar dutse ajalin mai ɗaki sai jigo.
Malam Adam Zango, ga tambaya ta zan yi maka. Rayuwa da akwai matsala, da mai da mai faka fuskanta?
Kai, El Mu'az, bari zancen nan, rayuwar mu akwai muni, kowa daga ya juye.
ita ma dai na faɗi wasu abubuwa ne waɗanda yake damun arewacin Najeriya kuma Hausawa.
Gaskiya ne.
Misali irin mutum yau ya musulunta sai kuma ka ji 'ya'yansa ma ana ce musu bayan babanku tubabbe ne.
Eh. Eh, kai ka ji ba.
Ka fahimta?
Kai ka ji, to bari in gaya maka ma irin wannan ba ga irin ko da muka ta ɓangaren to ƴan daba. Ko ba gane ba, irin agan ka zo kana musu wani wa'azi nan zaka ce "Wai wannan ma wani yaushe ka fara musuluncin ma?
Eh, eh. Yaushe ka yauwa ka gane irin wannan abun. So ya faru da ni ne.
Sallan ma yaushe ka fara?"
So saboda haka na taso ɗaya, biyu, uku, huɗu na tsatsona Maiduguri, Nijar, Najeriya.
Eh, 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 duka.
Duka babu wani yare wanda za a ce okay ai kakan shi na kaza musulunta yayi, babu.
Eh,
Amma sai gashi na tsinci kaina a masana'antar Kannywood ana ce min arne ne baka tafe ne, arne ne baka tafe.
gaskiya ne. Eh,
So wannan abun kamar yadda na gaya ma da farko, ina tara wasu abubuwa wata rana sai in yi waƙa da shi.
eh. Eh, sai kai waƙa da shi.
Yauwa, to sai na yi waƙar Gumbar Dutse, na faɗa cewa bai kamata a yi a ce Inyamuri ya musulunta a ce arne.
Kuma kuma sannan to kaga ma mu a nan ma shine guda ɗaya ne ma, ko dan ni a nan abin da zan ce ma ba sa ba wa musuluncin ma gudunmawa, saboda kamar ma kana daɗa rusa abin ne.
Wane ya musulunta a ce arne. Ba a sosai kuwa, kuma haramun ne.
Eh, sannan wani ma ba zai dinga sha'awan ma shi ya musuluntan ba ma ya dawo cikin addinin naka ba.
Yauwa, sannan
Sannan nan gaba za a ce ai still dai shi kaza ne shi.
kaza ne.
Kaga ba daidai ba ne.
Rayuwar mu akwai muni, kowa daga ya juye. Hausawa sun juye, yaran ma duka sun juye. Kaga ya ta bunƙasa ba aure sai dai yawo. Kai!
Dakata Malam Zango, ai laifin na samari ne.
A a a a na iyaye ne, wasu sai kaga sun bar 'ya'ya na ta ɗaukar nauyinsu.
To hakan wai baiwa ce?
Kai El Mu'az, wace baiwa ce za ka ga yarka cikin daula, baka san sana'ar ta ba ma za ka ga wai ta sai hala, rayuwa sai la haula.
To aka duk akan wannan na yi waƙar.
Kaza ne. Duk muna ji irin wannan rayuwar ce.
To akan haka na yi waƙar, to shi yasa ita ma ta zama bakandamiya ta a cikin waƙoƙi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To yanzu a nan kuma me zan ce, me zaka ce da su masoyanka tukuna?
A masoya na gaskiya ni ba abin da zan ce musu saboda iya soyayya masoya na suna nuna mun. Abin da ya fi bani mamaki shine da duk sanda na ce zan duk sanda aka ce zan bayyana a wani wuri na wasa ko biki ko show ko gidan gala da muke zuwa ko a ƙasashe daban-daban, wallahi ina mamakin yadda suke zuwa suke tururuwa su zo sai sun ga wasana ko kuma sai sun gani.
Eh, eh, eh.
Da haka ina godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar soyayya, kuma Allah ya bani ikon ci gaba da faranta muku, Allah ya bani ikon ci gaba da yi muku abin da kuke so.
Gaskiya. Amin, amin.
Idan mun yi kuskure a duk abin da muke kuma a riƙa yi mana uzuri, saboda mu ma mutane ne kamar ku, zuciya ce da mu kamar taku.
Eh. Gaskiya ne.
Saboda haka za mu iya yin kuskure kuma mu gyara. Za mu iya laifi wa Ubangiji laifi kuma mu roƙe shi ya yafe mana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine abu.
Ok, to yanzu me kake ganin cewa masoyanka za su samu a nan gaba? Wani shiri kake da shi?
Na san dai masoya na kala kala ne. Akwai masoyan fina-finai, akwai masoyan waƙoƙi. Sannan kuma aƙalla yanzu na ɗauki kusan shekara 2 ban saki sabon album na Hausa ba.
Mai Laya shine album ɗina na ƙarshe da na saka, kuma bidiyon shi ma a YouTube kawai na ɗora. So da ka san masu kallon namu kala kala ne.
Kala-kala ne.
Akwai wanda suke kallo on YouTube, akwai waɗanda kuma da sai ka sa musu a CD, akwai waɗanda kuma a gidan talabishin na satellite suke kallo.
Gaskiya sannan za su kalla. Eh. Eh, suke kallo. To kaga a can zaka ware kowa nashi.
So da haka yauwa, yauwa, ya ɗauka.
Mai wancan ya je ya ɗauka, mai wannan ya je ya ɗauka, kowa dai ya samu.
Na ba gidan TV, na sa YouTube, yanzu masu CD su ne insha Allahu zan sako musu bidiyo na Mai Laya kwanan nan. Sannan akwai Gangasa Waƙa, sannan akwai Super Tauraro, album biyu zan saka audio a cikin wannan shekarar insha Allahu.
Eh. Gaskiya, to sai kuma sallama.
Ɓangaren fina-finai kuma akwai irin su Gwaska, Ɗan Kuka, Gudun Mutuwa, da dai shauransu, duka suna nan fitowa nan gaba daga kamfani na ne wannan, ba wai a'a wanda na yi ba, saboda akwai aƙalla sama da guda 10 da na yi wa different company, amma wannan daga kamfani na ne.
Eh, okay, to eh, eh. Eh. Duka. Gaskiya ne. Gaskiya. To masu kallo da na san yau dai masoyan Adam A Zango sun ji daɗi, kuma gashi dama muna cewa ba mu da lokacin ɓata lokaci domin agogo juyi yake, amma fa zuciyar maza tana ci gaba da duka non stop saboda hozil da ake. To a nan muka kawo ƙarshe.
Eh wala.
Za mu ce kuma sai a sati na gaban za mu sake haɗe da ku cikin wani sabon shirin namu kenan na H Hop. Kada ba ku manta ba, suna Aminu Abba Umar aka Nomis G aka The House of Rapper aka tare da Adam A Zango.
Eh.
Kai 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 kai.
Kar ku kauce. A'a to ku kauce.
To su zauna, eh.
A rasa yaran juya waƙa mai suna Mai Laya. Na riga da na duba na gano wasu kan aya. Zango na riga na samu kurma yake biɗan murya. Wala ta jasa su malam me yake ka gano macen tsanya. Karya karya ne mai gaskiya baya biɗan lauya. Daidai a taka a layi daidai. Kar ku ji waiwai, zango ki raba faifai.